Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Idan ka duba wannan zamani namu, za ka ga abubuwa biyu suna faruwa: gaskiya da ƙarya, da kuma hanyar da take kaiwa ga tsira da wadda take kaiwa ga halaka. Akwai wata hanya da mutane da dama suka faɗa mata wadda take hallaka mata da maza. Wannan hanya ita ce karuwanci da alfasha. Wannan ba sana'a ba ne, ba arziki ba ne, illa ce ga rayuwa da mutunci da addini. Matan da suka ƙi zaman aure saboda girman kai ko son duniya suka jefa kansu cikin sana'ar bariki, shaye-shaye da rayuwar banza. Suna ganin sun sami 'yanci, amma ashe sun jefa kansu ne cikin bala'i da bauta. Suna kallon kansu a matsayin 'yan zamani, amma gaskiyar maganar sun rasa darajar da 'ya mace take ɗauke da ita da kuma mutunci. Wannan ita ce hanyar da take lalata jiki da kuma zuciya har ta kai ga rasa duniya da lahira. Wasu mazan kuma suna yi wa iyalansu ƙarya, suna fakewa da ofis ko kuma tafiya wajen aiki, amma ashe suna zuwa hotel-hotel ne domin aikata alfasha da kuma matan banza. Wannan ba wayewa ba ce, wannan ba zamanin ci gaba ba ne, wannan hanya ce ta karya amana da wulaƙanta aure, kuma tana jawo fushin Allah. Namiji wanda ya yaudari iyalinsa, ya zubar da mutuncinsa, ya kuma wuce matsayin shugaba, ya zama mai cutarwa ga iyalinsa. Akwai kuma uwar karuwai wadda take ɗora yara kan hanyar da bata dace ba, tana amfani da 'ya'yan mutane tana jefa su cikin halaka, tana raba su da iyayensu da kuma tarbiyyar da iyayensu suka ba su, tana nuna musu hanya mai duhu wadda babu komai a cikinta sai wulaƙanci.
Ranke daɗe, me sunan naki ne?
Sanin sunana ba shine mafi a'ala ba. Me kake buƙata a waje?
Shi nake buƙata.
Ka shirya siyan abu mai daraja ko kuma fakawa za ka yi da sauka?
Kwarai kuwa, ni na shirya sayan haja. Tun da nake ban taɓa tsaye da yarinya ba na kasa biyan hajjata. Nawa ne hajjar naki?
500,000.
Kawai? 500,000 kawai? Buɗe dashboard. Ki ɗauki 500,000 ki bar ragowar.
Da mutuwar zuciya da baƙin ciki. Wannan shine sharrin da ya fi girma, saboda duk macen da tutura wani ga alfasha.
Shikenan, to yanzu na mutum fa.
Ai Hausawa na cewa kai da kaya mallakar wuya ne. Tunda ka siya ka biya, sai yadda kai da ni.
Sai na da mu? Shikenan. Ni na baki dama. Ina ne masaukin naki? Ko in ce ina ne gidan naki?
Gidana?
Kwarai da gaske.
Ta ɗauki nauyin zunubinsa har sai ta bar duniya. Karuwanci baya kawo arziki sai wulaƙanci. Zina ba ta kawo farin ciki sai baƙin ciki.
Ba wani abu ne ya sa na haɗa ku a nan ba kafin kai ku ciki.
Shaye-shaye baya kawo walwala sai halaka.
Muna da wata doka ce guda ɗaya wacce nake so in sanar da ku. Dokar kuma ba wani abu ba ne. Illa iyaka, dokar ita ce ba mu yarda kowace ɗayar ku ta kula wani namiji da sunan mu'amalar soyayya ko ta mutunci. Muna da tsarinmu na yadda za mu rinƙa nuna muku kuna kula maza, kuma duk wani namiji da muka tura ɗayar ku ta kula sai mun sa shi a cikin tarkon.
Bisa tsarinmu, kuma kowaccen ku za mu karanta mata abin da za ta gaya mata namijin ƙarƙashin tsarinmu. Kuma don haka, kafin wata ma'amala ta shiga tsakaninku, mun riga da mun samu abin da za mu samu. Wannan shine dokar mu. Tashi mu je ciki mu ɗau jakata ba kowaccen kuma kullun ɗakin ta.
Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, kada ku kusanci zina domin ita ce alfasha kuma mummunar hanya ce, a Suratul Isra'i aya ta 32. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani zunubi da ya fi zina kawo talauci da halaka. Ya ku mata, ku tuna darajarku tana cikin aure, biyayya da mutunci. Ku kiyaye. Ku ɗauki addini a matsayin garkuwa domin mace ita ce ginshiƙin tarbiyyar al'umma. Idan mace ta lalace, al'umma ta lalace. Idan mace ta gyaru, al'umma ta gyaru. Ya ku maza, ku tuna cewa amana mafi girma ita ce iyalinku.
Abin da ya sa na tara ku a Ba na tara ku ba ne saboda kowaccen ku ta je ta siyar da jikinta don ta samu kuɗi ba. Na tara ku ne a nan saboda mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nemi kuɗi. Saboda a yanzu duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Kowace cikin ku tana fahimta?
Yanzu idan gari ya waye, kowace a cikinku akwai kalan aikin da zan bata.
Wani irin aiki kenan, anti?
Amma ni ma a yanzu ban san aikin da zan ba kowace daga cikinku ba. Sai lokacin in yayi zan sanar da ku.
To banda tambayan kwakwaf. Kowace cikin ku tafi doka kawai ta zauna lafiya.
Amma kafin nan zan ƙirƙiri fati da za a yi wanda kowane shahararren ɗan bariki da yake ji da kansa wanda idan ya ji zai zo gurin. Saboda a san da mu. Kun ga daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya don duk wani ɗan bariki a garin nan in ya zo gurin fatin nan ya ga mata sai ya kiɗime.
Wannan shawara taki ta yi, anti babba.
Wannan fatin zan haɗa shi ne don kowanne mutum da yake alƙaryar nan ya san da zamanmu.
Zancen ki dutse, anti babba.
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan buƙatunmu. Kuma ya zama dole kowaccen ku ta bani haɗin kai ina yi bari na bari. Don mu samu damar da duk wanda za mu kunna wuta ta gabansa to ya ƙone ƙurmus.
Haka ne, anti babba.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya gama gari na koma wani gari.
Amana yake ciyar da iyalinsa da halal, ba wanda yake neman haramun a ɓoye ba. Idan ya tafi wannan hanya ta zunubi, duniya za ta yi maka asara, lahira ma za ka yi asara.
Zo wajen nan mu ne maku godiya. Don haka akwai mata kala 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 a wajen nan. Akwai matan da muka taso masa aure muka shigo da su cikin wannan ƙungiya tamu. Akwai matan da suka tashi aure muka yanci kada su je su shiga gidajen mazajensu a je a tare masa haƙƙin. Don haka wajen nan mun shirya shi ne don a sakata a wala a barkaje. Kuma wajen nan ba na son coge, ba na son wange, yawwa. Don haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan, shahararren mawaƙi da zai kaɗa mana mu sakata mu wata a wajen nan. Wajen nan.
Wannan shirin ba wai labari ne kawai ba, wannan darasi ne, darasi da kowane mutum ya kamata ya kalle shi Ya ɗauka ya kuma yi gargaɗi, domin wanda bai ɗauki darasi daga na gaba ba, shi ma zai zama darasi ga na baya. Ka tuna darajar rayuwa tana cikin gaskiya, tsarki, ba a cikin karuwanci da ƙarya ba. Ku kiyaye zunubi, ku rungumi gaskiya, ku guji halaka, ku nemi tsira. Suna amfani da ƙuruciya suna jawo sababbin mutane cikin rayuwarsu wajen shirya gagarumin fati da kuma casu domin su illatar da su ga zuwa cikin rayuwarsu. Bariki ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa tana kai mutum ga halaka ta haifar masa da cututtuka. Shin waɗannan matasan mata da suke amfani da ƙuruciya da rayuwarsu wajen aikata baɗala da sana'ar bariki tare da jawo alhazan birni cikin rayuwarsu na illatar da al'umma da kuma rayuwa. Kalle shi ya ci amanar iyalansa yana liƙawa wasu kuɗi a titi.
Baby na. Baby na.
Sweetheart.
Na'am baby.
Da wuri haka daga haɗuwa?
Ne daga ganin ka ne kawai na ji ka baby na.
Masha Allah.
Baby na, to ɗan yi fakin mana mai magana.
To.
Saboda magana mai muhimmanci.
Eh, ai ni kaina akwai magana da nake son mu yi da ke. Ƙara in tsaya mu yi magana da za mu yi.
Allah ko baby?
Allah kuwa. Wani na ce da Allah in ba za ki damu ba. Allah, menene sunanki ne?
Gillo.
Wa?
Gillo.
Gillo, wannan wani suna ne wannan? Suna ne ko me?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
A jaka kuma?
Gillon zan ɗauko maka.
Ya ɗauko ta da zummar zuwa ya yi lalata da ita, ashe abin da bai sani ba, ajalinsa ya ɗauko. Ta yi amfani da salon sana'arta wajen fesa masa wani abu mai ɗauke da guba, wanda hakan ya yi ajalin rayuwarsa. Shin a wane matsayi ya mutu kenan? Shin mai imani ko kuma mara imani? Wannan shi ake cewa kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma duniya makaranta ce, domin kuwa da kwaɗayinsa da saɓon Allah bai kai shi ga wannan hanyar ba, da abin da ya faru yanzu da bai faru ba, da ba a cutar da shi ba akan wannan yanayi.
Gama gari? Finish. Na gama da shi. Yanzu dai kin ga. To yanzu yanzu Club Road ki same ni. Yanzu yanzu fa. Da.
Ka ɗauko matar da baka sani ba, ka saki jiki da ita domin ka je ka aikata lalata ko cuta, ba ka tsoro wacce ka iya illata rayuwarka. Ka baro iyalinka wadda ta fi wannan matar ta titi komai a rayuwa, amma kuma hankalinka baya kan iyalinka. Shin yanzu mai gari ya waya, ka haɗu da ajalinka a hanyar da bata dace ba, wato hanyar banza ta bariki. Lallai akwai babban darasi ga wannan shiri mai taken Gangar Shaiɗan, domin kuwa shaiɗan na busa.
Kin ga kuɗin da na samu a motarsa? ₦700,000 kin ga. Ga kuma kuɗin mota na ciro shi.
To ai baki sani ba. Ai motar ma ba gaban sa ba ne. Kin san me za a kawai kin san me da ɗauke shi kawai na da ɗauke shi da
Ta'addanci da kisan kai ƙiri-ƙiri cikin yanayi na buguwa, kai da ganin waɗannan kasan a cikin shaye-shaye suke da maye wajen aikata wannan laifi.
Wannan karan dutin abu ne.
To sarkin lalaci da bacci, wannan karan ki za ki fita aiki.
To ai dama zaman jiran sa nake. Anti, me tsari?
Ban yanke tsarin yadda yake ba tukunna yanzu, lokacin da na yanke zan sanar da ke.
Anti, ni kan har yanzu aiki bai zo kaina ba ne ba?
In dai aiki ne banda abinki, me kike ci na baka na?
Aiki kan ai sai kin yi shi kin gaji.
Nan bariki ce, iya kuɗinka iya shagalinka, iya barikinka iya samunka.
Toci ma zaune, ke kuma banda surutu ba aikin da kike yi.
Ke ki fita a idona a rufe. Ni ce gindin gyare a gidan nan, in kuma ba haka ba zan miki biza yanzun nan ki koma gidan malam, ko ba haka ba anti?
Ha, ba ruwana, wannan ke da ƙannenki ne tsakanin.
Auta ina shisha, muna zaune a banza ba mu aikin komai.
Ai kam asarar za ta yi yawa, ba aikin Allah ba aikin shaiɗan, bari in je in ɗauko mana.
Ta tara 'ya'yan mutane tana halakar da su, ta raba su da gidajen mazajensu, ta hana su zaman aure, ta ɗora su a hanyar shaye-shaye wanda yake da cutarwa da kuma illatarwa. Sun ɗauki kisan kai ba a matsayin komai ba, domin kuwa ita ce hanyar da suke bi su samu maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da rayuwar da suke so ta jin daɗi. Lallai akwai babban darasi a cikin wannan shiri da kuma wa'azantarwa da ya kamata mutane su kalla kuma su kiyaye neman matan banza, domin kuwa garin jin daɗi za ka iya rasa rayuwarka, domin kuwa a yanzu ba sa kallon abin da za ka ba su illa abin da za su ƙwata a hannunka. Yanzu dai gashi wannan alhajin birni ya zama shemamme, wato ya zama gawa ta hanyar da bata dace ba. Sun kashe shi kuma sun cillar da shi a bakin titi, sun kwashe dukiya, sun gudu da motar ba tare da iyalansa sun san halin da yake ciki ba. Lallai cin amana ba shi da wata riba. Cin amanar iyali babbar illa ce a rayuwa. Mu guje ta, mu bi hanyar daidai, hanyar da ta dace.
Ga labaran bi da bi tare da ni Hussaini Ali Muhammad. A yau ne hukumar NCDC ta sanar da ƙaruwar masu cutar corona guda 19 a wannan jiha tamu mai albarka. Ta kuma sanar da sallamar mutum 163. Sa'an nan an samu rasuwar mutum. Daga wani ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tamu mai albarka ta sanar da tsintar gawar wani bawan Allah a Lugard Road, wanda ga dukkan alamu guba aka sa masa. Wanda a baya an samu faruwar irin wa'annan kashe-kashen, wani an samu a hotel, wasu kuma akan wasu hanyoyi. Saboda haka hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tana gargaɗar mutane masu ɗaukar waɗanda ba sani ba su rage musu hanya ko kuma wani dalili wanda ya kamata.
Ya jefa iyalansa cikin halin takaba da ƙunci ta hanyar da bata dace ba. Ya rasa rayuwarsa ta hanyar da ba ta Allah ba. Shin yanzu maye makomarsa? Sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo masa ɗauki ya kuma yi masa gafara.
Ma ba wani evidence kuka samu a wajen nan? Babu. Ba ku samu kowa a wajen ba?
Ko mutum.
Ma aka ka san da mutuwar nan? Kamar misalin ƙarfe nawa aka kira ka?
6 shaura ne.
Where are you? Sashi a mota.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Ba sa ji ba sa gani, karuwanci shi ne sana'arsu. Ita waccan ita ce uwar karuwai, ita ke tara su ta sa su ayyuka Har da na kisan kai, ita ke siyar da su kayan maye da sauran abubuwa. Shin meye dalilinta na aikata wannan mummunan aiki? Tana amfani da 'ya'yan mutane wajen azurta kanta, amma kuma sam su yaran sun kasa ganewa.
Kullum ki zauna kina ta kallon kallon kuma bacci ne kwashi.
Haji, kuma baka tashe ni in shiga ciki ba?
Eh, yanzu ɗin ma ai tashin ki ne saboda fita zan yi. Kuma ina sa ran na ma fita sai gobe da safe zan dawo.
Ba ka fita za ka yi ba, ina za ka a wannan tsohon daren?
Zan biya ofis wasu document saboda mai gidana ne ya zo daga Abuja. To ina jin zuwa gobe yake so ya koma, cikin daren nan zan je za mu zauna za mu yi lissafi shi.
Ya kake nema ka rena min hankali? Wani irin mai gida ne zai zo ya kira ka a cikin iyalinka a wannan tsohon daren? Kalli fa lokaci. 12 da motsi. Kuma ya ce ka fita bayan ya san kana da iyali?
To amma banda abin ki, su iyalin idan ba kasuwa ba ofis ba hada-hada ta abubuwa suna shigowa, za ku zauna ne? Ba za ku zauna ba. Saboda haka shi yasa dole yanda za a ba iyali muhimmanci, dole a ba ofis muhimmanci, a ba kasuwa muhimmanci.
Gaskiya Alhaji, renin hankalin da kake min yayi yawa. Kawai dai ka ce min ka kullo za ka tafi neman matanka. Shi yasa za ka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema. Shi yasa za ka fake da haka. Amma ba ka ga yadda nake. Amma ka tsallake ni ka tafi.
Kin ga Hajiya Rahama, billahi allazi la ilaha illa huwa, bakin ki ke yawan kalmar wannan kalmomin haka ne. Kai ba damar in fita wata sabga. Yanzu ranar cikin dare kina gani jini na tafi bayarwa asibiti, amma kika ce min wajen wata na tafi. Dan me zaki rinka min irin wannan abu?
Yau ka fara fakewa da guzuma a cikar sana? Yau ka fara? Zan ci gaba da gaya wa Allah. Sai ya saka min akan zalunta ta da kake. Ba abin da ba na yi idan saboda kai. Karfe nawa yanzu? Duba, har bacci ya ɗauke ni dan in faranta maka, amma za ka tsallake ni ka tafi. Allah zai saka.
Ni ma Allah zai saka mini, domin in na ji abin alheri ke kuma sai ki riƙa zargina. Aikin banza, aikin wofi.
Allah zai saka min cikin gaggawan Allah ya zan yi sallah, zan ci gaba da gaya Allah sai Allah ya bi min rai. Wannan wani irin zalunci.
Officer, amma kamar a watan da ya wuce ma kisan da muka samu duk kusan iri ɗaya ne, shi ma an yi amfani da wannan hodan ne aka shaƙa mai a inda muka samu gawar shi. Kuma a iya binciken da muka yi a area, mun shiga cikin hotel ɗin mun yi bincike, a nan ne muka ɗan samu wani abu don sun tabbatar mana da cewa ya shigo tare da mace. Sannan kuma ɗakin da ya shiga sun shiga tare da mace, dan akwai mai shara da ya ce ya gansu tare da mace a ciki, amma lokacin da aka dawo aka samu gawar kuma sai ya zamanto babu kowa a ciki, gawar ne kawai a ciki.
Wannan kisan yana da alaƙa da mutum ɗaya ne ke yi?
Ko kwanto ba na yi sa, saboda duk abin da muka duba da iri ɗaya ne. Ko dai da ba mutum ɗaya ke yinsa ba, to wanda ke sawa a kisan nan mutum ɗaya ne.
It's confusing. Serious. Kana nufin ka ce min mace ce ke yin kisan nan?
Ko kwanto babu a wannan magana.
What I will do, ka gane, I will give you maximum cooperation a cikin wannan harkar. So I like your outfit, kamar yadda kake fita a haka. Kai disguising kanka ka je duk abin da ya kama a yi shi. So if you make sure kai breaking wannan abu.
I will try, sir.
So ina da confidence akan ni zan baka maximum kamar yadda na gaya mana duk mutanen da ake buƙata. We use your brain. Make sure kai breaking nashi. Understand?
I will try, sir.
Right.
Thank you, sir.
Tabbas bincike zai gudana, za kuma a gano dalilin waɗannan mata na yin wannan mummunan kisan kai.
Gaskiya baby kina shanawa na kuma sai wani haske kike kina kyalli wallahi.
Allah ko?
Wallahi tallahi.
Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore.
Eh? Uban waye baki daman shigo mana da wani ƙato cikin gida? Ke wuyan naki har yayi kauri haka da zaki rinka shigo mana daga cikin gida?
Dan girman Allah anti ki haƙuri.
Kai kuma malam, tunda ba gidan tsoho ba ne, ka iya tashi ka. Tashi mana, tashi. Fita mana, fita. Fita mana. Dama a nan ka zo ka same shi.
Anti, dan girman Allah ki haƙuri, kake faɗa ma anti.
Ai dama an riga da an gaya miki dokar gidan nan, babu saurayi, ko a gaya miki ba? Amma saurayi a cikin gida?
Dan girman Allah anti ki haƙuri.
Cikin Ka da ɗauko mishi shisha? To ni da ke ne.
Dan Allah ki haƙuri, kake faɗa ma anti babba anti. Anti.
An saka musu tsoro da firgici a zuciyoyinsu, sun ƙi biyayya ga iyaye, amma kuma suna yi ga mandiya.
Wai ke na ga ina magana hankalinki na kan waya. Kuma kin san hankalina akan ki yake.
Ina sauraron ki.
Abin da ya sa na tara ku a nan, na ce ku zo mu haɗu mu yi magana. Gani ne duk cikin matan da na tattaro na kawo cikin gidan nan na tara. Babu mai future ɗin. Babu mai structure. Kuna cikin ƙuruciyarku. Shi yasa na kira ku nan saboda nima. Na samu kuɗi da ku. To amma ina so in faɗaɗa wannan harkar, wannan business ɗin tamu ta tashi a nan ta koma Abuja.
Abuja kuma anti?
Abuja. To gani mun yi da yawa a nan. Idan muka zauna muka ce za mu ci gaba da yi a nan, wata ran fa asirin mu zai tono.
Eh to anti, gaskiya ne. Wannan shawarar da kika kawo na komawa Abuja ta yi. Amma me kike gani akan wannan maganar kisa? Ba kya tunanin mu kawo wani sabon salon da za mu buge mutum ko wani abu mu ƙwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba? Ko a samu hodar da za mu faɗa masa mu hidiman mu mu ƙara gaba.
To ke kuwa banda abinki, me dan an kashe ɗan bariki?
Rai fa anti.
To shi ne me? In dai za a samu abin da ake so.
To yaushe ne kenan tafiyan Abuja?
Ban deciding yaushe ba ne. Ban yanke lokaci. Amma duk sanda na yanke lokaci zan sanar da ku.
Ha? Ai mu koyaushe ma a shirye muke. Yana son ƴar sunan.
Shi yasa nake son ku, saboda a cikin ƙuruciyar ku kuke.
Kuɗi masu gidan rana, in dai da kuɗi za su yi komai. Shin sun tara kuɗin ko kuma dai har yanzu ba su tara kuɗin ba, a fafutukar nema suke? Jini dai baya maganin ƙishirwa, domin kuwa za su yi ta wahala ne, ba lallai buƙatar su ta biya a lokacin da suke so ba. Ku tuba ku koma ga Allah, domin kuwa shi ne mai karɓar tuba.
Lafiya na ganki a nan kina tsaye kina tunani ke kaɗai?
Ware kawai. Wai yanzu a ce sai ka kashe mutum tukunna ɗan adam tukunna kai za ka rayu?
Shi yasa ba kika tun da ni ba taɓa zuwa aiki da ni an yi nasara. Saboda gaskiya ina tsoron kashe mutum.
Ni dai an yi ɗaya da ni kuma ɗan ba ƙara.
Ai ni faɗa ma ina layi guduwa zan yi. Gaskiya na gaji da irin wannan.
Ki gudu ki je ina? Ai tun da mun riga mun shigo shi kenan, ka ce za ka fita a kama ka. Idan ka zauna a ciki, duk ran da bala'i ya zo ya haɗa da kai. Abin da ya zama rana zafi inuwa ƙuna, bayan da za ka yi sai da kai mu haɗa da addu'a.
Da yanzu fa kana gida da ɗan mijinka abinka shikenan, in dare yayi baka da wata matsala.
Oh, daman kina da aure?
Wallahi ina da aure na in gaya miki. Babba ta zo ta same ni tiryan tiryan ta kawo min naira ɗai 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 har naira 200,000 ta sa na kashe shi.
Ni ka kin ga daman can bazawara ce ni.
Allah ya zo ya haɗa ni da mijina. Kar ki ɗauka wata matsala ce tsakanin ni da shi, ci da ni ne kawai baya iya yanda ya buƙata. Wata rana a samu, wata rana ba a samu ba. Wata rana ina zaune ina tafiya muka haɗu da auta a cikin ɗan sahu.
Allah ya fidda ci.
Ko mu ce ta buɗe Fernandes. Tun daga lokacin da na gayyato kowaccen ku cikin harkata, mun samu motoci guda huɗu, wanda kuɗinsu ya kai kimanin miliyan 6 siyan sata, da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 13. Idan aka haɗa ya zama miliyan 19 kenan. Mun kashe mutum uku. Kun ga a hankalce faɗuwa aka yi. Saboda kimar rai uku ta fi darajar miliyan 19. Don haka na yanke hukunci
Na gari komai farko a
nan da wata 2 za mu koma Abuja.
Wajibi ne mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Don wannan harkar idan aka yi nasara, dukanmu ne muka yi. Idan kuma ɗayanmu ya samu matsala, dukanmu ne muka samu. Babu wanda zai kuɓuta. Don haka mu haɗa kai wuri guda mu zama maja. Wanda duk wanda muka zalunta yana ji yana gani bai isa ya ɗauki mataki ba.
Bakar ashana na gari komai farko a rayuwa za ya ƙare.
Da fatan dai kin gane ni.
Eh, kamar kai ne wanda nake gani tare da Sadiyan Garari.
A to, abin da nake so da ke, na ga yanayin ki a cikin waɗannan tafiyar gaba ɗaya kin bambanta da su. Shi yasa nake so mu yi wani abu ɗaya da ke in zai yiwu. A sakamakon da yake gani na a cikin ku, na san zaki mamaki idan na gaya miki cewa ni I'm policeman. Saboda haka ni police ne, kuma na shiga cikin ku ne, ko in ce ina shiga cikin ku ne dai in tabbatar da wasu abubuwa da wasu bincike-bincike da muke yi a ɓangaren ma'aikata. Kuma ina so idan har zaki bani haɗin kai, to duk wani abin da za a yi ni zan yi ƙoƙarin in cire ki, saboda na ga ke abin kamar baki nisa a cikinsa ba. Gaba ɗaya binciken da muke mun riga mun samu abubuwan da muke so, wanda ya rage kalilan ne na tabbatar da abin da muke bincike a kan shi. Idan har za ki iya bani haɗin kai ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa kan kashe-kashen da ake yi a cikin gari ko ina, to ni kuma zan iya miki alƙawarin duk wani abu da ya tashi muka tashi za mu yi a cikin mutanenku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a cikinsu. Abin da nake so ki gaya min shine meye gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi.
Eh to, zan gaya maka gaskiya, amma sai in ka yi min alƙawari ɗaya. Alƙawarin nan kuwa shine duk inda aka shiga aka fita za ka cire ni a ciki.
Wannan aikin mu ne na 'yan sanda, kuma na gaya muku zan iya ƙoƙari. Sai Allah ya yarda ba wani abu da shi.
To gaskiyan dai magana shine duk wani kashe-kashen da kuke gani a bakin titi muke yin shi. Amma fa maganar gaskiya, ni dai ba da ni ake yi ba saboda ni ban ma taɓa fita aiki an yi nasara ba. Dan gaskiya ina tsoro, ba zan iya kashe mutum ba, ni ba na kisa.
Wannan abu ne mai sauƙi ai. In Allah ya yarda duk wani abin da ya shafi bincike ko in muka zo aiki a cikin gidanku zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a ciki. Abin da nake so ɗaya kawai da ke, a duk lokacin da kin ga ma'aikatanmu sun zo ko sun zo kama ku ko ana magana a kanku, Ba na so ki nuna akwai wani abin da muka taɓa yi tsakanina da ke wanda ya shafi sirrin da muke yi yanzu. Idan kika yi min wannan, duk iya ƙoƙarin da zan yi kuma zan yi, zan cire ki a cikin wannan kes ɗin.
To na gode.
To na gode.
Da alamu ƙarshen wannan gungu na mata ya kusa zuwa ƙarshe, domin kuwa jami'an tsaro sun gano lagonsu, sun gano wannan ganga da take kaɗawa a kunnuwansu, wato gangar shaiɗan mai haɗari wacce suke amfani da ita wajen kashe al'umma. Wannan shine tsarin da jami'an tsaro suka bi domin fallasa wannan gungu da kuma kama su da kuma kawo ƙarshensu a cikin wannan saha, ko kuma in ce wannan daba tasu. Muna addu'a Allah ya kare mu ya kuma kare mana zuri'a daga faɗawa halaka ko kuma wani abu da ya shafi karuwanci, domin kuwa kana taka Allah na tasa. Wasu na amfani da damarsu da shiga jikin 'ya'yanmu don ɓata musu rayuwa.
Kawai dai. Amma gaba ɗaya zai Mariya. Mariya. Mariya.
Za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un
Su ne sa.
Karki ɗore.
Thank you.
Babu
Are you under arrest? Them all. Tsaya, tsaya, ya isa. Kar wata ta ƙoƙarin gudu. Akwai ma'aikatan mu sun kewaye gidan nan. Duk wanda ta ƙoƙarin gudu za ka fuskanci matsala. Ku shiga mu tafi ko mota hankali. Mu je, mu je, mu je.
Press them.
Mu je, mu je, mu je, mu je, ta biyun ƙarshe. Mu je, mu je.
Wait, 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 wait. Wannan ba ta da mutunci, ta mata hankali.
Okay, sir.
Gungun karuwai sun shiga hannu, saura me saura kuma babbar mandiya mai sa su wannan mummunan aiki. Muga cewa an kama ta don a kaucewa wannan mummunan yanayi da suke aikatawa a cikin wannan ƙungiya tasu, wato ta gangar shaiɗan mai amfani da dama wajen halaka jama'a.
Bakar ashana.
Mu je da Allah, mu je mana. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je. Kar Allah ya sa ku shiga. Mu sa mana ke Allah kan. Allah mu ce. Ku samu guri ku zauna a nan. Ku samu guri ku zauna. Kai ku saurara ku kuma da shi. Kuma da shi kuka ce.
Kai ba tun ba masu can laifin a can muku a kama sai mu.
Ba ku ki da kunya ba ki ba. Ba ki da kunya ba.
Kana ji na?
Haka ne sa.
Ita da mai handcuff ɗin nan ka sa su.
No, relax. What you should do is ɗauki sunayensu. Make sure kun ɗauki kuma idan akwai wani abu da
Kana ji na ko? Wannan kar ka bata a cikin su.
Ke gyara zaman ki. Ba za ki juya ba.
Gaskiya Allah bai ga mi laifi na sai kai ke mun fa.
Nan ko gidan da ranki ne. Ɗauki attendance ɗinsu.
Ya sunanki?
Khadija Ibrahim.
Ke kuma ba? Na nawa? To. Ke kuma ke ba ke fuska haka? Magana nake yi ba.
Abu Ballagaza.
Sunan mahaifinki ba? Sunan babanki ba ki magana ba? Ke hege ya ce baki da uba kenan. Ke fa?
Sadiya Garba.
Sunan babanki ba?
Garba.
Ke kuma fa?
Babu kafar kaza.
Sunan babanki ba?
Kafar kaza.
Ke wuce ta gefe, ana miki magana kin sun da kai. Ranka daɗe, an gama attending ɗin waɗannan mutanen.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.